Kai, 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 subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a, wai me isa ƙungiyanci da son zuciya da ha'inci da ƙoƙarin neman dole sai an aibata babban mutum wanda duniya take ganinsa da ƙima yayi yawa a zuciyar mutane, wasu daga cikin mutane? Yanzu jama'a, wannan wani irin rayuwa ce? Yanzu wannan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, abinda wasu daga cikin malaman Wahabiya suke yi? Na rantse da Allah, dole mu faɗi gaskiya fa, dole a faɗi gaskiya. Wallahi irin wannan abin da mutanen nan suke yi da sunan su ne ahli sunna, suke koyar da sunna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne, ba sunna bace. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi da'awa ba, ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbansa ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba haka suka yaɗa da'awar addinin Musulunci ba. Kun fito kun ce ku ne ahli sunna, ku kuka san sunna, ku kuke bin Annabi sau da ƙafa, ku kuke bin sahabban Annabi sau da ƙafa, ku kuke bin magabata sau da ƙafa, amma ƙungiyanci ya yi muku yawa. Ba dama wani ya fito ya yi wata magana, ko da magana ce ta kan gaskiya, in dai magana ba naku aka yaba ba, ba ɗan uwanku aka yaba ba, ko malaminku aka yaba ba, shi kenan sai kun juya wa mutum magana, kun lanƙwasa magana, kun fito kun ta yayatawa don a ga aibin shi wanda ya yi maganar, ko a ga aibin wanda aka yaba akan maganar. Yanzu jama'a, game da abubuwan da yake maganar da take trending yanzu a social media na wannan malamin professor, wani malamin professor wanda ya yi bayani kamar yacce mun kawo muku bayanin a baya, wanda ya ce da Professor Makari ya ɗauke shi ya kai shi wajen Sheikh Sharif Ibrahim Sale, irin yanayin yacce ya ga zaman Sheikh Sharif Ibrahim Sale da shi da almajirin ilimi ana karatu, sai ya ga kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin zaman majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan abin da wannan bawan Allah ya faɗa, saboda ba malamin ba, saboda Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini ba malamin Izala bane ba, amma sun zo suna ta yaɓa niɗiɗi da malamin nan, suna cewa kaza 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 kaza. Wasu ma sun kafirta shi, wasu sun zage shi, wasu sun ce shi ma ɗan bid'a ne, kaza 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 kaza. Alhalin fa wannan maganar da wannan bawan Allah ya yi, wallahi tallahi mun bibiyi malamai, mun bibiyi malamai, ya zo a hadisai daban-daban daban-daban, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Abin da shi wannan malamin ya faɗa, wallahi ba haramin ya aikata ba, daidai ya faɗa, don irin abin da ya faɗa ɗin nan a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata an yi haka. A zamanin magabata irin su Imam Malik da sauransu ya tabbata an yi haka. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya nuna wani sahabinsa, ya ce wannan yana kama da shi, kama da shi. Amma mutanen nan sun zo sun dinga yama ɗiɗi, suna cewa bawan Allah nan yayi ba daidai ba, yayi ba daidai ba, yayi kauce hanya, ya sauka daga layi, ya kafirta, kaza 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 kaza. Idan kuka ji abin da irin su Alkanawi, irin su Anas, irin su Kakisu, irin su Sani Isa Kano da ire-iren su, har ma da wasu daga cikin manyansu sun ɗan yi maganganu haka, wallahi kare ba ya ci ba. Da babban shehun Izala yanzu da malaman Izala suke ji da shi, ‘yan Izala suke ji da shi, suna ganin a yanzu gaba ɗaya babu kamarsa, babu kamarsa, shine Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Mu na rantse da Allah, ya faɗi irin abin da wannan malamin ya faɗa, ko in ce ya faɗi abin da ya fi na wannan malamin. In magana ce ta muni, to wallahi abin da Dr. Sani ya faɗa ya fi na wannan malamin muni. Amma malaman Izala, ba ku taɓa fitowa kun aibata Dr. Sani, kun ce ya kafirta, ko kun ce ya kauce hanya, ya yi bid'a, ba daidai ba ne gyara kalamansa ba. Saboda shi Dr. Sani ya yabi Ibn Taymiyyah a lokacin da Dr. Sani yake gudanar da maulidin Ibn Taymiyyah da Taymiyyah tare da ɗalibansa.
Dr. Sani ya yi abin da ya fi wannan. In Allah ya yarda za mu kawo muku bidiyo, za mu kawo muku bidiyo, za a haɗa, za mu yi comparing, za a kawo muku maganar shi wannan malamin profesa da ya wannan bayani akan Sheikh Sharif Ibrahim Sale da abin da Dr. Sani ya faɗa akan Ibn Taymiyyah, ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da siffar Ibn Taymiyyah. Duk za a je za a gani in maganar muni ne, wanne ya fi muni. Amma 'yan izalan nan ba kowa ya yi mukus. Kafin wannan malamin yi wannan magana, Dr. Sani shi ya fara yin wancan da ya a daɗewa, har 'yan ɗariƙa sun fito su yi magana, amma sun yi muku ba su ce komai ba saboda ƙungiyanci. Dr. Sani ba yana gudanar da maulidin Ibn Taymiyya. Kowa ya san aka ce maulidin wane, ya zamana a ce ana yin tarihin mutum, ana faɗin ɗabi'unsa da irin baiwawakin da ai Allah ya masa da alkeransa da waye-waye. A yayin da aka zo na aka ɗauko tarihin mutum ana yin magana a kansa, to maulidinsa ake. To Dr. Sani a lokacin da yake yin maulidin Ibn Taymiyya a gaban ɗalibansa, ya ce Ibn Taymiyya yana lissafo ɗabi'u da irin baiwawakin da Allah ya ba Ibn Taymiyya. Ya ce Ibn Taymiyya ya kasance mutum ne yana da kwarjini. Idan ka zo gaban Ibn Taymiyya ka gan shi, sai ka ji irin jikinka ya yi ratsin nan, ka razana, sai ka zata ma ko zai yi maka faɗa. Irin mutum ne wanda in kana ganin sa ba ka isa kai wani abu wanda ba daidai ba a gabansa, saboda yana da kwarjini. Sai Dr. Sani ya faɗa, ya ce haka magabata aka samu mutane da irin wannan kwarjinin na Ibn Taymiyya, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana da irin wannan, yana da irin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da irin wannan abin na Ibn Taymiyya. Ku duba, ku tsaya ku ji maganar Dr. Sani. Shi fa wancan cewa ya Sheikh Sharif Ibrahim zaman da yake ya zaman da ya je ga Sheikh Sharif Ibrahim a wajen zaman sa da bada karatu, sai ya ga kamar Annabi. Shi kuma Dr. Sani cewa ya Annabi sallallahu ya ce kwarjinin Ibn Taymiyya, kwarjinin Annabi sallallahu alaihi wasallama irin na Ibn Taymiyya, iri kwabo da kwabo. Akwai bambanci tsakanin kama fa da iri. Idan na ce wannan abin kamar na wane, ya kama ne yake, to kaga fa ba na ce wannan abin exactly komai da komai ne na wane ba ne, a'a, kamar ya kwatanta, kamar sa yana kwatance da irin na wane. Kaga a nan a bayanin kamar ba a ce lalle kwabo da kwabo irin na wane ba ne ba, amma ya so ya yi kama, ya kwatanta kama da shi. Kaga still wannan bai ce kwabo da kwabo irin na wane, irin na zaman Sheikh Sharif Ibrahim Sale iri ɗaya ne da na Annabi ba, a'a, ya kwatanta ne. Amma idan na ce abun nan abin irin na wane ne, to fa iri fa yana nufin 100% komai iri ɗaya ne, iri ɗaya ne, ba bambanci, kamar iri ɗaya ne. In ka duba kwabo da kwabo komai iri ɗaya ne. Dan Allah, da Dr. Sani da wannan malamin, waye maganarsa za a ce tafi muni tsakani ga Allah? Kuma ku tsaya al'umma ku gane fa, ku gane fa, a nan fa Dr. Sani ya yi wani abu, laifi kan laifi ya yi, in laifin ne, wallahi kai laifi kan laifi ya yi. Ai ya za a ce wai Annabi yana da abu irin na Ibn Taymiyya, irin na Ibn Taymiyya? Ai amma abin zai faɗa sai dai ya ce Ibn Taymiyya yana da irin kwarjini irin na Annabi. Duk da wannan a yacce suka kushe wancan malamin, an hakan Dr. Sani ya faɗa ya tafka babban kuskure. In ma kafirci ne, kamar yacce wasu suke kafirta wannan malamin, shi ma ya kafirta, ya aikata kafirci in ya ce Ibn Taymiyya yana da kwarjini irin na Annabi. Kaga an danganta Ibn Taymiyya da Annabi kwabo da kwabo kenan. To amma sai abin ya ƙara muni, ya ce ai Annabi yana abin da yake, ai Annabi yana da irin wannan na Ibn Taymiyya din, irin wannan yanayin na kwarjini irin na Ibn Taymiyya. Wato Annabi shi zai bi Ibn Taymiyya kenan. Tsakani fa ga Allah, a ce wai Annabi yana da abu irin na Ibn Taymiyya, ba ma Ibn Taymiyya yana da abu irin na Annabi ba.
Amma mutanen nan sun bi sun zo sun cika social media. Su in dai ba mutum nasu ba ne ba, duk wanda zai yi wani abu ko za a yabi wani abu ko abin nan, sai sun lankwasa magana, sun yi ƙoƙari sun ɓata mutum a social media, sun nuna cewa mutum abin da ya yi kaza kaza kaza, sai sun ƙoƙarin da yacce za a yi a ga aibin mutum a kafirta shi. Wannan ita ce sunna, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sunna. Mu fito mu faɗa wa duniya gaskiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, wa'annan mutanen da yawansu wa'anda suke fito suke wannan da'awar, suke tada jijiyoyin wayan, na rantse da Allah ba sunnar annabin suke bi ba. Wallahi tallahi, in irin wannan da'awar Annabi ya da mutane da yawa ba su shiga musulunci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi da'awarsa ta fi ƙarfin a kwatanta ta da wa'annan su fito su dinga irin wa'annan, su dinga kwatanta da'awarsu da ta Annabi, wai su suke yin sunna, su ne ahli sunna, su suke yin sunna. Duk wanda baya aƙidar ku ganin sa kuke kamar kafiri mushriki kawai. Ko ku ne tsarkakakku, ku ne idan kuke ibadar da in kun mutu za ku shiga aljanna, wasu kuma suna yin na wuta. Ta ina rayuwa za ta yi a haka? Ba za mu ja ku da nisa ba, ‘yan uwa, yanzu gashi dan Allah a ƙara ji. Za mu sa wannan bayanin na Profesa da yake a gaban da yake yi, da har zagin Profesa Makari suke yi na ci, suna cewa gashi a gaban Profesa Makari bayan Allah nan wai wannan maganar Profesa Makari bai taka mai birki ba, hasali ma dariyarsa yake yi. An ga muku Profesa Makari jahili ne, bai san abin da yake ba. Wallahi idan ba mutumin nan ya yi shirme, wallahi da Profesa su ya gaya mai. Kuma wannan mutumin maganarsa tana kan hanya. Amma yanzu jama'a, bara mu sa muku maganar shi wannan profesa a ji abin da ya ce, sannan a ji abin da maganar Dakta Sani. Ku tsaya mutane, ku nutsu, ku kula dan Allah, maganar wace ce tafi muni? Amma an ji wani malamin Izala da ya fito ya kalubalanci Dakta Sani, ya ce abin da ya kuskure ya janye, kaza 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 kaza. Babu wani ɗan Izala da ya faɗa ka, in kuma akwai a kawo. Yanzu dai jama'a, ga wa'annan bidiyoyin guda biyu ku ji, sai mu ƙara da taliki.
Taymiyyah wato irin mutanen ne da in suna kallon ka ba a yi sa'a ba sai jikinka kama rawa, duk ka kama ka rikici. Ba su ce komai ba, amma ji suke gani kake kamar wani faɗa-faɗa suke maka ko da saboda kwarjini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan kwarjini. Kawo mutum gabansa, tun bai ce ko ka ji mutum yana bari, yana bari. Ce kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka, ba abin da zan maka. Ibn Taymiyyah kana abyada, fari ne, sannan a'yana, yana da manyan idanu, yana da manyan idanu. Ci aswadar ra'si wal lihyati qalil shi, ba ya da furfura sosai. Duk shekarunsa bai fura-fura a kansa ba, bai furfura da yawa a gemunsa ba. Ce sharuhu ila shahmati udhnai, yana da gashi wanda ya zo har zuwa kan abin ɗin bayan kunnensa, ya rufe masa bayan kunnensa. Ka anna ainihi lisanani natiqan, yana kallon ka idanuwansa kamar su ma harshe ne da yake magana. Wato irin mutanen ne da in suna kallon ka ba a yi sa'a ba sai jikinka kama rawa, duk ka kama ka rikici. Ba su ce komai ba, amma ji suke gani kake kamar wani faɗa-faɗa suke maka ko da saboda kwarjini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan kwarjini. Kawo mutum gabansa, tun bai ce ko ka ji mutum yana bari, yana bari. Ce kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka, ba abin da zan maka.
To alhamdulillah jama'a, tsakani ga Allah kowa dai yanzu ya ji abin da shi wannan malamin profesa ya faɗa akan Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Sannan an ji shi abin da Dr. Sani ya faɗa akan Ibn Taymiyyah, shi ma ya jingina Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama irin yana da kwarjini irin na Ibn Taymiyyah. An ji shi kuma wancan da ya ce da zaman majalisin da Sani kamar na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya je ya ga Dr. Sani a majalisinsa sai ya ga kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tsakani ga Allah jama'a, ku Hausawa ne, ko da yake na san akwai wanda ba Bahaushe ba a ciki wanda shi ma ya kalli wannan bidiyon, amma tsakani ga Allah a je a tambayi malaman Hausa, a je a tambayi iyaye da kakanninmu an asalin Hausa, a tambaye su me bambanci da kama da iri, wanne ne in aka jingina shi da mutum ya fi shiga kwabo da kwabo, a tambaya a ji. Sannan bayan haka shi Dr. Sani, me isa wa'annan mutanen, kamar yacce muka faɗa a farko, me isa ba su zo sun ƙalubalanci malaminsu ba da ya ce Annabi yana da kwarjini irin na Ibn Taymiyyah? Ku gane fa, abin na da Dr. Sanin nan yayi muni da yawa. Ba ma fa kun ga fa idan ya ce fa, idan da cewa yi Ibn Taymiyyah yana da irin na Annabi, misali ya ce irin na Annabi, to da ɗan sauƙi-sauƙi. Amma fa shi nasa cewa yi Annabi yana da irin na Ibn Taymiyyah. Ku tsaya ku koma ku ƙara saurara, wanda bai ji da kyau ba ya ji da kyau. To kenan yanzu Annabi shi ya koyi da Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah shi ya fara samun kurjini tukun Annabi ya samu, sai a ce ai Annabi yana da irin na Ibn Taymiyyah. Ba za ku ba wanda zai fito ya ce mana ai su da baka ne, su da baka kaza kaza, maybe a wajen magana ne, shi ma a zuciyarsa ba haka yake nufi ba. Wancan malamin in Izala ba su yi masa wannan adalcin ba fa, zaginsa suke. Duk wanda yake sauraron social media ya ci abin da suke faɗi akan wannan malamin da suka je gaban Sheikh Sharif Ibrahim Sale da Professor Makari. Ba su yi masa adalci ba, wasu sun fitar da shi daga musulunci, wasu sun ce ɗan bid'a ne, kaza kaza kaza, sun abin nan ɗinsa. Dan Allah dan Annabi, haka rayuwa za ta yiwu? Wannan shine ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sunna. Idan mutum baya tare da fahimtarka da aƙidarka, shikenan ka ne masa kallon kafiri, ka ne masa kallon ɗan bid'a, ka ne masa kallon ɓatacce. Yanzu a haka ku yanzu a haka za a shiga musulunci a hannunku? Haba, dan Allah dan Annabi, ya kamata mu dinga junan mu adalci.
Wallahi tallahi ƙungiyanci yayi yawa wallahi a zukatanku. Na rantse da Allah, mu fito mu gaya kanmu gaskiya. Ba ta yacce za a yi duk bala'inka, duk abin nan ɗinka, ka ce wai lallai fahimtar ka sai da ta zo daidai da fahimtar wani. Ba zai yiwu ba. Ko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, in Annabi ya fahimci magana, kowa akan samu wasu fahimta ta rabu. Wannan sai ka ga shi ga yace ya fahimci maganar Annabi, wannan ga yace ya fahimci ga maganar Annabi. Amma haka suka fito suka dinga yi wa ƴan uwansu, suka yi dinga yi wa junansu, suna kafirta junansu, suna bid'antar da junansu. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Sai ku fito yanzu ku zo ku yi mana bayani a wani matsayi kuka sa Profesa Sani Rijiyar Lemo da ya kamanta Annabi Ibn Taymiyyah da Annabi irin wannan kwabo da kwabo. Sannan ku game yace na faɗa, shi wancan kamar ya ce, wannan kuma ya ce iri. Kuma wannan da ya tashi ma sai ya nuna, sai ya yi bayanin da ma yana nuna kamar ma annabin shi ya ɗau na Ibn Taymiyyah. Don cewa ya Annabi yana da irin na Ibn Taymiyyah. Ku fito ku yi wa mutane bayani. In dai za ku ci, in dai zai kuka fito kuka dinga wannan saboda an fifita Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, kuma a duba a gani, shi Sheikh Sharif Ibrahim Saleh fa jikan Annabi ne, jinin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne. Ibn Taymiyyah kuma ba jinin Annabi ba ne, ba shi da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da jinin Annabi. To in aka tsaya aka duba wanne ne abinsa ma ya fi sauƙi za a ɗauka, babu wata matsala tsakanin shi wannan profesa da shi kuma Profesa Sani Rijiyar Lemo. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Dole ya faɗa kamata a fito a faɗi gaskiya. Wallahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.